A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken Tafarkin Gaskiya, wanda ni Adam Umar Yakasai nake gabatarwa. A yau insha Allahu za mu tattauna akan ƙiyamul layl, ma'ana tsayuwar dare. Wannan wata da muke ciki, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a bisa raya shi da ibada, raya dararensa, ya zama ai ta nafilfili, a dinga raya daren. To kada goman ƙarshe ta samu labari. Saboda an gaya mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe ta zo, an ce shimfiɗarsa ma naɗe ta ake yi, wacce yake kwanciya a kai. Wa aiƙaza ahluhu, an ce iyalinsa baki ɗaya zai tashe su cewa wannan lokaci ne na tsayuwar dare. Saboda haka in har ma'aiki ya yi haka, to mu bai kyautu mu zauna ba. Ya zama a dage da bautar Ubangiji da tsayuwar dare a ciki. Tunda alhamdulillahi da zarar wata ya kai 20, akwai salloli da ake musamman na tahajjud, sallolin dare da ake yi, wanda ita kanta tahajjud ɗin nan Ubangiji Maɗaukaki ya faɗa a cikin Ƙur'ani ya ce: wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saboda haka yin wannan tahajjud yana da matuƙar amfani, saboda wani in ka bar shi shi kaɗai ba zai iya sallah shi kaɗai ba, amma inda mutane ne zai iya bin su ya yi. Kaɗai abin da ake da buƙata a cikinsa, mutum ya tabbatar idan ya yi sallar tahajjud ya samu sallar asuba. Saɓanin yadda wasu suke, mutum in ya yi sallar tahajjud kawai sai sahur ya kwanta sai da safe. To mutum ya yi babbar asara. Saboda a hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallar isha a cikin jam'i, faka annama ahaya nisful layl. Duk wanda ya yi sallar isha a jam'i kamar ya raya rabin dare ne. Wanda ko ya yi asuba a cikin jam'i, ya ce kamar wanda ya raya dare ne baki ɗayansa. To ka ga ashe kenan mutum bai kyautu ya je ya yi tahajjud kuma ya zo bai samu asuba ba. In wannan ne gara mutum ya yi nafila raka'a biyu ya kwanta. Saboda haka yana da kyau a yi wannan salloli a raya dare da su. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kullum haka yake ibadarsa. Dan Huzaifa ya faɗa a wani hadisi da ya rawaito, ya ce na taɓa bin ma'aiki sallah da daddare, da na bi shi sallan nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Huzaifa a hadisin yake faɗa cewa ma'aiki da ya zo na yi dokin ƙofa da na yi fulo da dokin ƙofarsa, da ya zo ya tashe ni ya yi alwala, ya zo ya yi kabbara ya tada sallah. Ya ce da ma'aiki ya fara karatu ya karanta Fatiha tiryan tiryan tiryan, karatu tartilan, ya shiga Baƙara. Huzaifa ya ce sai na ce a raina ƙila ma'aiki idan ya yi raka'a, idan ya yi aya 100 zai yi ruku'u. Ya ce haka ma'aiki ya wuce Baƙaran nan sai da ya gama ta. Kan ya gama ta na ce, Huzaifa ya ce na ce ƙila idan ma'aiki ya gama suratul Baƙara zai yi ruku'u, haka ma'aiki ya ci gaba. Kuma karatu da ma'aiki yake, duk sanda ya ci karo da aya ta falala sai ya tsaya ya roƙi Ubangiji. Idan ya ci karo da aya ta azaba sai ya tsaya ya roƙi Ubangiji tsari. Idan ya ci karo da aya ta tasbihi sai ya tsaya ya yi tasbihi. To a haka ma'aiki, Huzaifa ya ce sai da ya karanta Baƙara, ya karanta Ali Imran, ya karanta Nisa'i. Ya ce ƙarshe ma'aiki bai raka'a biyu ba a wannan sallar, Bilal ya zo ya yi kiran sallar asuba. To mu duba ma'aiki fa yadda yake sallah, mu duba yadda yake yin sallarsa. Duk da cewa an ce Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gaya mai ya gafira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara.
An gafarta mai abin da ya yi, da wanda ya jinkirta da wanda ma zai yi gaba. Amma ga shi yadda yake, to kuma ya mu? Shi sa Nana Aisha wani lokaci take faɗa ma, take cewa ya Rasulullah, a ta takallafa haza wa qad ghafara Allahu laka? Ya kake kallafa wa kanka wannan alhali Ubangiji ya gafarta maka? Ma'aiki ya murmushi ya ce, ya Aisha, afala akuna abdan shakuran? Shin ba na kasance bawa mai godiya ba? In Ubangiji ya gafarta min, ba zan gode masa ba in ta bauta a gare shi? Shi sa kullum haka yake raya daren. Imamu Busiri shi sa ya faɗa ma ya ce ta kad anista kad qadamawul burru min warami, har sai da dunduniyarsa ta kai ƙarar ciwo saboda kumbura. In ya tsaya haka dunduniyarsa take kumbura. To lalle yana da kyau wannan lokaci mu tsaya mu raya shi. Shi sa a hadisi ma'aiki ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsaya watan Ramadan da ibada, to an gafarta mai duk abin da ya gabata na daga zunubinsa. To Allah ka sa muna daga cikin wanda za a gafartawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tafarki na gaskiya za ku san mene addini. A shirin Tafarki na Gaskiya za ku ƙara sosai da sanin addinin Musulunci don ku more sosai.